Da rasuwan babansa sati ɗaya tar. Amma wai a ce ya tada wa 'yan uwansa hankali akan sai an raba gidan nan?
Kai ne ma kake bani mamaki. Kawai baka san halin Awwalu ba. Me Awwalu zai iya baka mamaki? Da rasuwar mahaifin shi ko sati ɗaya ba a yi ba ya zo ya daga masa hankali ba shi allan baran ya araba gado an bashi kuɗin shi.
Ni ma abin da yake ban mamaki.
An raba gado an bashi nashi.
Su fa su 16.
Ko ka bari kawai wannan ya riga yayi nisa kawai tsakaninmu da shi dai addu'a. Amma Awwalu ya riga yayi nisa fiye da yadda kake tunani.
Gaskiya, gaskiya.
Lamarin shi abin sai a hankali, abin yayi yawa kuma kullum abin ƙara gaba yake yi.
Wai abin da ya faru kenan. Kai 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 ba dama. Baka da dama ne fa. Wallahi kai fa baka da dama.
Wallahi tallahi.
Kai kai kai. Lawa for you Awalu.
Kin ga munafukai ko?
Awalu you see say since that day ba.
To me? Munafukai.
Ka gan shi? Ka gan shi ko? Ka gan shi ko? Ka gan shi ko?
Kai.
Gidan uwar mutum ne. Sai magana.
Allah ya shirya ka.
Me?
Allah ya shirya ka.
Me ka ce?
Abe me zan ce? Allah ya shirya ka.
In ci uwarka.
Tsakaninmu da kai sai dai addu'a. Na gode. Wallahi wannan bawan Allah ba zai ga Allah ba.
Kai!
Kai.
Awal baya ji.
Ni lamarin shi yana bani mamaki fa.
To yanzu wannan, to wanda ya ɗauka ma yana ga kamar guzuma ce.
Kai ban taba ganin dan kutumar uba irin wannan gayan ba.
Kai!
Wannan ai maman shi ne ai.
Kai! Awal baya ji.
Allah ya shirya kawai. Mu kawai tsakaninmu da shi dai addu'a kawai. Dan wallahi wannan ya Awwal ya riga yayi nisa baya jin kira. Kai.
Ah! To.
Me yake faruwa kuma?
Kai!
Me yake faruwa?
Me ke faruwa ne haka?
Subhanallahi. Ni abin yana bani mamaki.
Ka gani ko? Ka ga irin ta ko?
Awwalu, Awwalu, Awwalu.
Ka ga irin ta ko?
Me yake faruwa?
Ta kwashe! Ta kwashe!
Maganin ka kenan. Me yake faruwa?
Ta kwashe!
Mene?
Ta kwashe!
Ka kwashe me? Maganin ka kenan ai.
Ka ji ko?
Rabu da shi. Maganin ai ni na ji daɗin wannan
Ta kwashe!
Ka gani ko?
abu. Maganin
Tana ina?
Ka gani ko?
shi shi ba ya ce dan iska ba.
Ka gani
Rabu
Tana ina?
ko?
da shi daidai kenan ai.
Ka gani ko?
Kai gare shi da Allah zo ka zauna mu ci gaba da.
Ta kwashe!
Zo ka zauna mu ci gaba da fira da Allah. Ai maganin shi kenan ai. Ai daidai kenan na ji daɗin abin da ya faru da shi.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi ma kowa barka da juma'a, masoyan mu na nesa da na kusa, na cikin ƙasa da na wajen ƙasa. Kamar yadda muka saba kawo muku magunguna wato na gargajiya ingantattu masu kyau, wa'inda ba ma yarda mu tallan su sai mun tabbatar da ingancin su ko mun tabbatar suna amfani sosai. A yau ma mun zo muku da wani ingantaccen magani wanda ya shafi ɓangaren sanyi, wato da ake ce ma infection, mai fitar da farin ruwa kenan, ko kuma sanyi mai sa ƙurajen gaba, ko kuma sanyi mai sa ciwon jiki. Wannan kenan. Idan kana da buƙata, wannan ba shi kaɗai muke badawa ba, muna haɗa da wasu magunguna da suka shafi ɓangaren na gari wanda za ka yi amfani da shi da Lipton. Sa'annan kuma wannan shi kuma magani ne wanda ya shafi ɓangaren basir, basir mai tsiro ko basir mai sa zafin ciki ko basir mai abin da ya shafi ɓangaren basir wato mai ƙarfi wanda ya ci jikin mutum. Da izinin Allah idan ka yi amfani da wannan shi ma ba shi kaɗai muke badawa ba, muna haɗa da wasu sauran magunguna waɗanda za ka haɗa ka yi amfani da su in Allah da kuma za a samu nasara, za a ji daɗin jiki da yardar Allah. Sa'annan wannan shi kuma ɓangare ne wanda ya shafi ɓangaren iyali, in ce ƙarfin maza. Ana kiran shi 99 Rocket, sannan akwai AK-99 Rocket, sannan akwai 99 Bullet da makamantan haka. In dai ɓangaren ƙarfin maza ne shi ma idan ka zo ka tuntuɓe mu da izinin Allah an riga an gama. Ban ƙanƙancewa gaba ko kuma mutum bai jin sha'awa ko kuma gabaki ɗaya idan ka je ga iyalinka baka releasing, baka daɗewa za ka yi releasing. So duk ɓangaren da ya shafi wa'innan ɓangaren ƙarfin maza su ma in Allah ya yarda idan aka tuntuɓe mu muna da su. Sannan wannan magani ne shi ma na sanyi, ƙwayoyi ne a ciki. A sanyi wanda ya shafi wanda yake kumbura jiki shi ne wannan. Da izinin Allah shi ma idan ka yi amfani da shi, sanyi wanda ya shafi wanda yake kumbura mutum kaga ya hura shi. So a ci gaba da bibiyar mu a shafukan mu na YouTube da Facebook, da yardar Allah za a ci gaba da samun wato bayanai na ɓangaren magunguna, sannan kuma da samun nishaɗi ta ɓangaren abubuwan da muke yi da izinin Allah. Ga dukkanin mai buƙata zai iya kiran wannan lambar waya kamar haka a duk inda kake, duk ƙasar da kake ko kuma jihar da kake A cikin Najeriya ko kuma wajen Najeriya, in Allah ya yarda za a aika maka magani idan ka kira a duk inda kake so.